Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kusan da bazar mahaifiyar Safna Yakwalo take taka rawa, don Hajiya Zainab tana matuƙar yin Yakwalo, ko don hali ya zo ɗaya ne shi ya sa nasu ya zo ɗaya. Amma duk da haka ita Hajiya Zainab tana da kirki, sannan tana da kyautata wa mutane. Bambancinta da Yakwalo kenan, don masifaffiya ce ga ƙyashi da hassada, ita komai nata banda kowa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani ikon Allah, duk da halin Hajiya Zainab, sai gashi duk yaranta babu wanda ya ɗauko komai a ciki, sai ma haƙurin mahaifinsu da rashin son shiga hayaniya. Haka ma Safna sam ba ta da mugun hali ko rawar kai ko nuna ita wata ce, shi yasa da ta sulle su da faɗa babu wanda ya yi yunƙurin hana ta, duk da akwai manya a cikinsu kuwa. Bayan kamar mintuna 10 sai ga motar da zai kai su gida ya zo nan. Nan suka fita tsakar gida tsamo-tsamo, ganin ana raba kayan gara da 'yan uwana suka kawo min, yadda kowa ke faɗin masha Allah, lallai Imamu ya yi dace, ai gara shine ƙimar mace. Mace a auro ki babu gara ai babu ƙima a ciki, ko don gudun gori ai a kawo mata. Haka mata suke ta faɗa, sai jikinsu ya yi masifar sanyi. Ba su tsinke ba sai da aka ware kayan uwar miji da na yayun miji da na ƙanne, gami da kayan matan yayu da ƙanne, sannan na yaran gida. Ai jikinsu na rawa suka yi sallama za su tafi. Fatan Allah ya kiyaye hanya suka musu, sannan suka fita. Ko da suka fita babu wanda ya sake bi ko ta kansu balle maganarsu. Haka aka yi rabon komai cikin farin ciki. Wanka Umma ta sa nai, sannan aka ciro min shadda da zan sa. Da ƙyar na bar Fahima ta yi min kwalliya. Ina zaune a ɗaki kamar mayya. Daman yaran gidan duk suna cikin ɗakin. Tare da su muke zaune, sai kaɗaici ya rage min. Cikin gida wajenmu kuwa an rufe min ɗakuna na. Har dare babu ango babu dalilinsa, don kuwa gidan shi na can ya je ya zauna abin shi. Haka amarya Hauwa kuwa an ci kwalliya ana jiran miji. Dama ni kam ban sa a kaina ba, don a yanzu haka sabon haushinsa nake ji ba na wasa ba. Wayata da ke jikin caji, don Fahima ce ta sa na zare na kunna don ta mutu. Tana gama loading ta yi setting, sai na lalubi lambar Anty Hajar. Tana ɗauka wayar na fashe da kuka har da shashsheƙa. A hankali ta ce, "Haba my cute Aisha, bar kuka haka kin ji autar Innaji. Mun kusa isa gida, zan miki magana idan muka isa kin ji. Ga Anty Zubi." Anty na karɓar wayar ta ce, "Baby is crying iye bar kuka kin ji, ki yi haƙuri. Ko kina son a ce ‘yan uwanki da suka zo kawo ki aurenki sai da suka bar miki abin gori suka yi faɗa don suna taya ki kishi? Haka da muka yi mun nuna musu tarbiyyar mu ce, don matuƙar muka ci gaba da zama a Yobe za mu yi abin kunya. Kuma kin ga gidan mutane ne masu mutunci da daraja. Bai dace mu biye wa 'yan uwan kishiyarki ba. Kuma ina jan kunnenki da kar ki kuskura ki fara cewa za ki yi tankiya da ita. Ki ba wa iska ajiyarta. Ki kuma ci gaba da girmama uwar mijinki da 'yan uwan shi. Kar ki bari abin duniyar ki ya rufe miki idanu. Ko da wasa kar ki ce za ki yi ƙauran abinci. Ki dafa sosai ki zuba wa kowa a gidan. Sannan uwar mijinki ki ɗaura wa kanki aniyar kulawa da ita. Na san ki da son yara, kar ki ƙi yaran shi. Ki ja su a jiki. Ki nuna wa umman kin fita son yaran ma. Sai abu na gaba, kar ki zama mai roƙon shi. Akwai ATM card, baba ne ya buɗe miki account a First Bank. Idan Allah ya hore masa za ki ji alab. Kar ki zama ƙazama, don yin hakan zai ja miki raini. Banda kai ƙara, sannan wannan shegen kukan ki ajiye shi a gefe guda. Kar ki bari kishiyarki ta san sirrinki. Ko da faɗa kika yi da shi, har umman shi kar ki bari ta sani. Duk abin da za ku yi, ku yi a ɗaki, kar ki fito waje duniya ta sani. Ki girmama shi, don ba sa'anki ba ne. Idan da ya yi aure da wuri, da ya ajiye irinki. Don Allah my Indo, ki ajiye buhun wauta da shirmen nan naki, ki riƙe mijinki.
Ki tsayar da sallarki, ki ji tsoron Allah. Kar ki je za ki ɗauki kwabanki da sunan neman maganin mallaka. Zuciyar mijinki a hannun Allah yake. Idan kika zauna da shi kika masa biyayya, Allah zai mallaka miki komai nashi, ba ma shi ba. Ki yi haƙuri little sister, ki zauna da kowa lafiya. Wallahi wata rana Allah zai ba mu aron lokaci. Ki sake faɗa min wani ci gaba da kika samu a tare da dangin mijinki. Ki yi haƙuri da abin da ya ringa faruwa. Allah ya jarabe mu ta hanyoyi da dama, kuma muna fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ki bar kukan haka, kin ji? Zan bar ki haka. Ban so mu yi magana ta waya. Kar ki bari ya kawo mana ƙararki, kuma kin san Baba bai yarda da yaji ba. Allah ya yi miki albarka. Sai mun zo suna. Muryana na rawa na ce, "Insha Allahu anti, zan yi duk abin da kika ce. Da yardar Ubangiji ba za ku taɓa jin wani abu daga gare ni ba. Anti, na gode, na gode. Allah ya sauke ku lafiya, sai an jima. Ku gaidan min da Mai Ramla da Inna Jina da Yaya Ishaq da babana, ina kewar rankwashinku." Dariya ta saka ta ce, "'Yar banza, wato rankwashin ma abin kewa ne. To ai ba damuwa, ki ce Malam Imamu don Allah kullum da safe ya dinga sake miki ƙusa a kai, idan ya yi haka zai mance da ke kewar mu." Ina jin sautin dariyarsu baki ɗaya suna cewa, "Wato rankwashin da kuke mata take kewar shi, amma an yi ja'irar ya." In ji Inna Talatu kenan, duk sai dariya suke. Sallama na yi wa anti na kashe wayar tare da alƙawarin ɗaura ɗamarar yin aikin da abin da ta faɗa min. Miƙewa ne na shiga cire kayana, sannan na faɗa ban ɗaki na yi wanka. Sannan na fito na saka doguwar rigar bacci. Na gyara kwanciyata, jimawa kaɗan bacci ya gaba da ni. Wasa-wasa sai da muka kwashe kimanin kwana 3 ba mu saka Imamu a idanuwanmu ba, don har Umma tana tunanin ko ya koma ne. Ranar da muke kwana 4 ina kicin ɗin Umma da ke cikin ɗaki, na tsinkayo muryar Umma tana cewa, "Abubakar, har za ku fita ko? To Allah ya bada sa'a. Na ji Abba Lawan su ma gobe za su wuce Abuja, don gidan ba wasu manya sai yara suka bari a gida. Yanzu kuma sai yaushe?" Ba don na ji ta kira sunan Abubakar ba, da wallahi zan iya rantsewa Imamu ne, sabida yadda muryar mazan gidan baki ɗaya ke masifar kama da juna. Don ko shekaran jiya sai da na yi abin kunya, inda na ji muryar Abba Lawan na fito da sauri ina leƙen shi. Allah ya taimake ni babu wanda ya ganni. Ajiyar zuciya na yi sannan na jiyo ƙosan da ya fara soyuwa a matsami, sannan na zuba na ƙarshe a lunchbox ɗin Khalil da Ummi. Na ɗauka na juye musu indomi da soyayyen Irish, sannan na raba musu ƙwan da na soya musu. Na fito daga kicin ɗin na ajiye. Khalil ya kalle ni ya ce, "Mommy, baki saka mana juice ɗin da snacks ɗin ba." Yadda ya maida fuskar shi irin ta mage ya sa ni ma na yi masa haka yadda ya yi na ce, "Babu, yau su Yaya Khalid za su makaranta babu juice babu snacks. Ya ƙare." Ƙanwar shi Ummi ce ta zaro idanu tana kallo na, sai ta kalli Umma da Khalid. Dariya na yi, sannan na durƙusa na gaida Yaya Abubakar da yake dariyan. Ummi don ta rasa me za ta ce, sai zare idanu take. Komawa kicin ɗin na yi, na haɗa kunun tsamiya da na yi, na juye a flask, sannan na sauke na Umma wanda na dama mata da garin alkama saboda tana da ciwon shuga. Sannan na kawo falo na jere da kofi a gaban Yaya Abubakar, sannan na kawo masa ƙosai ɗinsa na koma na zubo na yara na ajiye musu na ce, "Maza ku sha, time na tafiya." Snacks ɗinsu na kawo na saka musu sannan na kalli Khalid na ce, "Da fatan ka fahimci homework ɗin da na yi maka ko?" Gyaɗa kai yayi sannan na ce, "Umma, na miki alalen ganyen alayyahu, ga kuma ƙosai. To na ga kina kukan ulcer, shi yasa ban saka miki ƙosan da yawa ba. Na ka miki yanzu?" Murmushi dai sannan ta ce, "Eh, duk zan ci. To wannan da kika jere fa na su waye?" "Ai shi na kawo miki." Na ce kaina a sunkuye ina wasa da gyalena. Komawa cikin ɗaki ne na gyara shi tas, sannan na shiga na yi wanka sosai. Na fito kenan shi ma ya shigo ɗakin ɗaukar wasu abubuwan shi. Allah ya taimaka da hijab a jikina. Kallon kallo muka tsaya yi da wacce take shigowa ɗakin. Sai magana take cikin rashin ɗa'a. Ban sake bi ta kansu ba, na shiga shafa mai. Tunda ta ganni hankalinta ya ƙara tashi a raina na ce, "Ai wannan ita ce matarsa." Can musu. Ina tsakiya da zancen zuci, na ji ta ce, "Wai me kake nufi da ni ne? Yau kwana 4 kenan tun da ka fita baka sake juyowa ba. Dama ku maza haka kuke, buƙatar ku na biya za ku tsallake mace ku yi gaba abinku." Ta zata zai amsa mata ne amma yayi kunnen uwar shegu da ita. Cikin hasala ta ce, "Ina magana ka bawa iska ajiya ta? To wa kike so na bawa ajiyar?" Maganar shi ce ta makale sakamakon zare hijab ɗina da na yi na kunna hand dryer ina busar da gashina. Shiru ɗakin yayi don na ga idan na ci gaba da jiran Su bar ɗakin? Wallahi ba fita za su yi ba. Haka kawai za su hana rayuwa ta sakat. Dama ta juya min baya, tana fuskantarsa. Ganin ya tsaya cak yana kallo na yasa ita ma ta juya ta ga me yake wa wannan kallon kamar wanda ya tashi cutar makanta. Juyawa ta idanuwanta ya sauka a kaina. Daidai lokacin da gashina ya bushe, shafa masa coconut oil na yi, sannan na tattara na kama da ƙaramin bun pink.
Sannan na buɗe akwatina na ciro wani Arabian gown pink da mayafin shi. Hula na ɗauko shi ma pink ɗin, sai wani irin ado da aka yi masa da wani flower silver. Na saka. Sai da na gama shiryawa tsaf na tuna ban saka dogon wando ba. Buɗe akwatin na ɗauko baƙin wando iya gwiwata na saka a gabansu, da yake Allah ya yi ni ba mai cika son kwalliya ba. Hoda na murza sai jan baki pink. Ina gamawa na ɗauko turaren Madinatul Munawwara, wato Alharamain, na fesa, sannan na shafa na shafawa. Na fita na bar musu ɗakin. Tsaki ta ja cikin nuna kishi ƙarara ta ce, "Karuwanci ne ya motsa, daɗin abun mun san asalinsu." Bai bi ta kanta ba, saboda gabaki ɗaya na yi masa kwaf ɗaya. Abin da zai ɗauka ya ɗauka, sannan ya dawo falo ya zauna a gaban Umma, kanshi a sunkuye. Cikin raunaniyar murya ya ce, "Kusan kwana 3 bana gari, jiya Allah ya nufa na dawo cikin dare. Umma, jibi ne tafiyan mu. Duk hukuncin da kika yanke daidai ne, amma Umma, ina ƙara baki haƙuri da abin da ya faru. Ni ne mai laifi, don Allah kar fushinki yayi yawa a kaina. Zan iya faɗawa cikin wani gagarumin hali mara tushe balle makama." Yadda yake magana yana taɓa min zuciya. Dama haka yara suke rarrashin iyayensu idan sun yi laifi. Ɗago kaina na yi na ga sam sam bai ɗaɗa ta ba, balle ya buga ta da ƙasa. Sannan ga Hauwa da ta yi mana ƙere-ƙere a kai, sai cika take tana batsewa. Lokaci guda sai na ga laifin Umma na ƙin saukowa, don har wannan lokacin haƙuri yake bata. Miƙewa na yi tsam daga karyawan da nake, zan bar falon. Ɗagowa ta yi cikin kulawa ta ce, "Aisha, ina za ki kuma bayan baki ci komai ba? Yanzu fa kika sako abincin, amma har kin ƙoshi, dawo ki zauna. Idan kuma dan idanu sun miki yawa ne, zo ki ɗauka ki kai ɗakin ki ki ci." Girgiza kai na yi cikin kukan da yake shirin kubce min na ce, Na ƙoshi."
Kallo na duk suka yi cikin mamakin me aka yi min da zan yi kuka. Yanzu fa nake cin abinci, amma har kuka ya zo. "Dawo nan ki zauna," ta ce min kusa da ita. Komawa ne na zauna sannan na fashe da kuka har jikina na rawa. Ganin haka Hauwa ta yi tsaki ta bar falon cike da baƙin ciki. Riƙo hannuna ta yi cikin lallashi ta ce, "Me yasa ki kuka?" Shi na kalla sannan na ce, "Umma, ki yi haƙuri, ya ce babu wanda baya kuskure, sannan kowane ɗan adam ajizi ne. Umma, ke kika ce min na kasance cikin mutane masu yafiya da haƙuri, don Allah yana son masu yafiya." Ganin yadda ta gimtse fuska ya sa jikina ya ɗauki rawa. Share ni ta yi, sannan ta ci gaba da karyawanta. A ranta kuwa cewa take, wato ita mai tausayi, zan ƙwata mata ‘yanci, amma ya kashe mata zuciya da tausayi, shine take kuka, za ku ga tsiya, ni da ku ne. Banza ta yi da mu har ta ƙoshi sannan ta juya gare ni ta ce, "To kin ce kar na yi shiru, na yi haƙuri da abin da ya yi miki ko? Zan yi haƙuri da abin da ya yi, amma idan gobe kuma me zan masa?" Sunkuyar da kaina na yi ƙasa sannan na ce, "Ki yi haƙuri, kin ce min sama da shekara 51 kina haƙuri ba a taɓa jin kanki da kowa ba. Umma, sai wannan lokacin, Umma, in dai har wannan lokacin kin yi haƙuri ya wuce, to Umma, to ki ƙara a wannan lokacin a kan na da." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Na haƙura, tashi ki shiga ciki ki ƙarasa karyawarki." Kwashe kayan karyawan na yi na bar musu falon. Ina shiga ɗaki ta juya gare shi ta ce,
"Ka gani ko? Ka ga dai tarin mutuntakarta. Wallahi ko da wasa ka cire ta a cikin rayuwarka, ba zan ce maka ka yi asarar mace ba, amma har abada ba za ka taɓa cike gurbinta ba. Ba iya nasaba ake nema daga mace ba, hatta halayya ana buƙata, uwa uba kunya. Ina jiye maka, kar ka kuskura ka aikata kuskuren da zai saka ka kuka." Shiru tai bata sake magana ba har ya ƙaraci zamansa ya miƙe, sannan ta ce, "A cikinsu da wacce za ka tafi?" Ta san dai da ni zai tafi, amma tana son jin me zai ce, ko ya sauya ne daga yadda ya ce da farko. Sunkuyar da kai yana shakkun fitar da abin da zai ce, gefe guda tsoro kar ta balbale shi da faɗa yake. A hankali ya ce, "Da Aisha za mu tafi." Shiru ta yi sannan ta ce, "To waye zai faɗa mata za ku tafi tare? Jira kake in kira ta na faɗa mata tafiyar ku? Ka je ka same ta, idan ta amince la ba'asa, idan kuma ta ce ba za ta ba, to ka san babu dole, sai ka ɗauki matarka ku tafi."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.